Da sahabbai suka yi shine wato fifita shi da suka yi akan dukkan wani masoyinsu ko na kusa da shi. Mun ga dai yanda Sayyidina Umar ya ce, na fi son ka bisa raina ya Rasulullah. To haka kuma waɗanda yake so suka fifita su akan waɗanda su suke so. Sayyidina Umar radiyallahu anhu shine ya farlanta raba dukiya wanda ake yi kamar albashi na shekara wanda ake raba ma musulmi daga dukiyar fai'u da ta zo. Ana raba dukiyar nan gwargwadon sabiqa ta musulunci. Almuhajirun as-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin ga nasu, min al-ansar ga nasu. Sannan waɗanda suka zo walladina taba'uhum, wanda suka zo bayan suka musulunta bayan sulhun Hudaybiya. Sannan a zo wajen yaran sahabbai, a wajen ƴaƴan sahabbai sai an fara da ƴaƴan al-muhajirun al-awwalun kafin a zo kan ƴaƴan sauran. To da Hassan da Hussein da Abdullahi bin Umar radiyallahu anhum ajma'in dukkan ƴaƴan sabiquna ne. Hassan da Hussein ƴaƴan Sayyidina Ali, Abdullahi bin Umar dan Sayyidina Umar, matsayin su ɗaya yake, duk ƴaƴan al-muhajirun al-awwalun. Idan Sayyidina Umar ya zo rabo na Hassan da Hussein sai ya ninka musu bisa abin da yake ba mu Abdullahi bin Umar. Sai Abdullahi bin Umar ya ce, ta yaya za ka ba su ninkin abin da kake bani bayan matsayin mahaifinsu shine matsayin mahaifina, kuma matsayina shine matsayinsu, ta yaya za ka fifita mu? Ya ce eh, ya ce saboda mahaifinsu ya fi soyuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa mahaifinka, kuma su sun fi soyuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa kai. Suka fifita, ya fifita soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan soyayyarsa. Sayyidina Abubakar yakan ce, wallahi ya Rasulullah, na fi so a ce Abu Talib shine ya musulunta ba Abu Kuhafa ba, saboda na san za ka yi farin ciki da musuluntar Abu Talib bisa musuluntar Abu Kuhafa. Haka yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya fifita abin da yake so bisa abin da shi nasa ne. Haka Sayyidina Umar ya kalli Abbas ya ce, wallahi na fi farin ciki da musuluncinka bisa a ce Al-Khattab shine ya musulunta ba kai ba, saboda kusancinka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan mutane haka suka ɗauki.